حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقى.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى النبي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم يا إخواني في الإسلام. Godiya ta tabbata ga Allah mai tsarki da ɗaukaka, mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da yaddarsa ya sake dawo da mu cikin wannan shiri namu na haƙoƙa guda 10 da muke dubawa a cikin haƙoƙa da aka ɗora mana, wanda haƙƙi na farko idan muna tare mun yi akan babban haƙƙi ne mafifici a cikin haƙoƙan nan, shine haƙƙin Allah mai tsarki da ɗaukaka. Na biyu kuma haƙƙi na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. A yanzu kuma za mu tashi haƙƙi ne na haƙƙin mahaifa. Kowa ya sani cewa ba mai ƙi ba mai musawa game da falala da ɗaukaka da daraja ta mahaifa. Kuma haƙiƙa duk wanda ya haihu ya san an haife shi. Kuma ga duk mai hankali, mahaifa suna da wata falala da daraja ta musamman. Na farko tukuna su ne sababin zuwar mutum duniya. In ba don su ba, da bai zo duniya ba. Ƙaddarawar sanadiyyar su yasa ya zo duniya. Ashe suna da daraja. Sannan bayan wannan su suka tarbe shi, suka rene shi, suka ainihin wato riƙe shi tun yana jariri har ya kai inda zai iya wa kansa komai. Domin haƙƙinsu haƙƙi ne mai girma, ko don renon sannan da suka yana ƙarami, kuma suka sha wahala don sanadiyarsa, ba don komai ba sai don shi ya samu jin daɗi da natsuwa. Suka hana idonsu barci don shi ya yi barci. Lalle haƙiƙa mahaifa suna da daraja. Ta yiwu mahaifin nan bai da ƙarfi, a kansa zai je ya ɗauko ruwa, ya ɗebo ruwa don a zo a yi wa ɗansa wanka, ya je ƙodago don ɗansa ya ci abinci ko ‘ya'yansa. Ana rana yana aikin ƙodago, imma noma imma aikin sana'a. Nawa ne ake ji don ‘ya'yansu suna ta ihu a kasuwa kamar mahaukata, wai suna neman abin da za su kawo ‘ya'yansu su ci. Ana ruwa mutum zai hau abin hawa ya bar gari lokacin da kowa ke shiga gidansa ya ɓoye, shi kuma zai fita don zai nemo wa ‘ya'ya abinci. Nawa suke shiga dokar daji don su je su nemo abincin da ‘ya'yansu za su ci. Nawa ke shiga rami, Nawa ke hawa sama? To wannan ya ishi daraja, amma ga mai hankali. Daraja ta waye? Daraja ta mahaifansa, da cewa lalle sun san cancanci ya ba su haƙƙinsu. Wannan a dunƙule. Idan an taho a rarrabe kuwa, ita mahaifiya, duk wanda ya gan shi a nan duniya, halitta dai Allah ta'ala ya yi ta ce nau'i huɗu. Halitta ta farko Allah ya yi ta da laka, babu jikin namiji babu jikin mace, ba ɓangaren namiji ba ɓangaren mace. Ita ce halitta ta Annabi Adam alaihi salam. Allah ya halicce shi da turbaya. Halittar ɗan Adam an halicce ta nau'i huɗu. Ta farko ita ce ta Annabi Adam alaihi salam, babu nau'in namiji babu na mace, haka aka halicce shi. Halitta ta biyu akwai ɓangaren namiji babu ɓangaren mace. Ma'ana ta Annabi Adam alaihi salam ba ɓangaren namiji ba ɓangaren mace. Ita Hawwa'u matarsa akwai ɓangaren namiji babu ɓangaren mace. Shine wa khalaqa minha zawjaha, daga shi ainihin jikinsa Annabi Adam alaihi salam aka halitta masa matarsa Hawwa, inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da haƙarƙari ne na gefen hagu na sama aka halitta wa kowa matarsa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Daga cikin ayoyin Allah ne halitta muku ma'auratanku daga jikinku. Sai halitta ta uku, akwai ɓangaren mace babu ɓangaren namiji, ita ce halitta ta Annabi Isa alaihi salam. Waɗannan halittu guda uku, da halitta ta Annabi Adam alaihi salam ba ɓangaren namiji ba ɓangaren mace, da halitta ta Hawwa'u alaihi salam da ɓangaren namiji babu ɓangaren mace, da halitta ta Annabi Isa alaihi salam akwai ɓangaren mace babu ɓangaren namiji. To kun ga waɗancan guda biyu sun fi ma ban mamaki akan ta Annabi Isa alaihi salam. Can ba ɓangaren namiji ba ɓangaren mace, nan kuma ɓangaren namijin ne babu ɓangaren mace, sannan shi kuma ɓangaren mace ne ba ɓangaren namiji. To idan wannan ke ɗaukan waɗanda ke cewa shi Allah ne ko ɗan Allah ne, to yaya halittar Hawwa alaihi salam, ya halittar Annabi Adam alaihi salam? Kenan in don wato ganin cewa an akwai ɓangaren mace ba ɓangaren namiji yasa suka ambace shi ɗan Allah, to kenan ita Maryam an ita Hawwa'u da Annabi Adam alaihi salam fa, kun ga sai a gulubi mai tsanani. To don haka dukkaninsu bayin Allah ne, babu Allah a cikinsu. Sai halittar ɗan Adam ta huɗu, akwai ɓangaren mace akwai ɓangaren namiji, wacce kenan muka fito a cikinta. Duk ɗan Adam kome ilminsa, kome arzikinsa, kome mulkinsa, ya zauna wata irin rayuwa a cikin mahaifiyarsa. Jatumarsa ta ɗauke shi a cikin cikinta, da shi take tashi, da shi take zama, da shi take kwanciya. Duk abin da take yana cikinta. Wannan haka ya zauna gwargwadon abin da Allah ya so. Kowa da iya gwargwadon abin da Allah ya ƙaddara masa kafin ya fito duniya. Kamar yadda Allah ta'ala a cikin Suratul Luqman aya ta 14 yake cewa hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin, mahaifiyarsa ta ɗauke shi rauni bisa rauni, ma'ana wahala bisa wahala. Idan mace ta samu ciki, kowace da irin yadda take, wata abincin ma sai ta yi wata, wata biyu, sati, wata wata uku, abincin ma ba ta ci. Wata kuma iya abincin akwai keɓantaccen abinci shi kaɗai za ta ci.
Kai bari, wata abin da ba a so a wannan lokaci shi take so, abin da yake mai wari a wurinta shine mai ƙanshi. Wata warin shadda shi take sha'awa. Haka nan ta ɗauki ɗa, kai bawa ko baiwa, haka nan mahaifiya ta ɗauke ka, irin nau'in wahalan da ta sha sai Allah kaɗai ya sani. Haka ta rayu ha iya lokacin da yaron zai fito. Lokacin da yaron ya gama zama, in zai fito, to nan ma wahala goma da goma. Kuma in ba ni'imar Allah ba da sawwaƙewar Allah ba, thumma sabila yassara, sannan hanyar fitan ɗan adam muka sawwaƙe masa shi ba, ta yaya mutum zai ƙaddara cewa inda yaro ke fita ko kansa zai iya fita bare kafaɗarsa, in ba sawwaƙewar Allah ta'ala ba? Don ɗan adam ɗin Allah ya sawwaƙe masa wurin fitansa sai mahaifiyar ta haife shi. Allah ya sawwaƙe mafitar sai a haife shi. Nan ma da wahala an haife shi, sai an ci gaba da jinya na sanadiyar ɗaukarsa da haihuwansa. Allahu akbar. Bawa ko baiwa, mahaifa suna da daraja, suna da matsayi. Wallahi ko nishi na naƙuda aiki ne, amma wannan baya ƙara bayyana sai ga matar da ta taɓa naƙuda, sai ga mijin da ya ga matarsa da ke naƙuda. Nan za su gane cewa mahaifansu, musamman ita jatuma, ta sha wahala. To wannan na da haƙƙi a kanka kai bawa ko ke baiwa. Yadda mahaifi ke zuwa nan ya je nan ya nemo abinci, ita kuma dukkan ɗawainiya na renon yaro yana kanta. Kamar yadda Allah mai tsarki ya ɗaukaka ya faɗa a cikin suratul Luqman: wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Mun yi wasiya, mun tilasta, mun wajabta, mun ɗora wa ɗan adam game da mahaifansa ya kyautata musu alaƙa da mu'amala da zamantakewa da girmamawa da ɗaukakawa da darajawa. Domin mahaifiya ta ɗauke shi wahala bisa wahala, kuma bayan wannan ta rene shi a cikin shekara 2, take shayar da shi da madaran da ke fitowa a jikinta, tana ɗauke da shi ko ta ina. Allah ya ce ka gode mini ni da na halicce ka kai bawa, na halicci mahaifanka, sannan kuma da su mahaifanka waɗanda suka sha ɗawainiyarka, kuma makoma zuwa gare ni take, in ji Allah ta'ala. Don haka, don girman daraja da matsayi na iyaye, Allah ya haɗa gode masa da gode musu. Amma ba maganar bauta ba, a wurin godiya ka gode ma Allah, ka gode wa mahaifanka, don sun sha ɗawainiya a kanka, sun sha ɗawainiya a kanki. A cikin suratul Isra aya ta 23 zuwa ta 24, Allah ta'ala yake cewa wa bil walidaini ihsanan, game da mahaifa kuma a kyautata musu. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan. Allah ya ce Ubangijinka ya hukunta a wurin bauta kada a bautata ma kowa sai shi kaɗai subhanahu wa ta'ala. Game da mahaifa Allah ya ce a kyautata musu kyautatawa.
Imma yablughanna indaka kibara ahaduhuma aw kilahuma, da ɗayansu ko dukanninsu za su kai girma suna tare da kai, al'amarinsu da da wanda ka sani na sassauci da rangwame da tausayawa ya gushe, suka zamanto masu hushi, masu tsawa, masu fada. To fala taqul lahuma uffin, Allah ya ce karkace musu tir, wala tanharhuma, karka musu tsawa, karki ce musu uffin, karki ce tir, kar kuma ki musu tsawa. Wa qul lahuma qawlan kariman, idan ha za ka musu magana, idan ko za ki musu magana, to a faɗa musu magana wacce take ta daraja, ta girmamawa, ta ɗaukaka. Ya babana, ya jatumata, ya abin ƙaunata, ya abin magana ta karamci. Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara miki lafiya. A faɗi maganganu na karamci, na girmamawa. In ji Allah ta'ala, wa qul lahuma qawlan kariman, ka gaya musu magana ta girmamawa, magana ta daraja. Waqfid lahuma janaha dhulli minar rahma, ka shimfiɗa fika-fikan tausayi a kansu, kamar yadda kaza ke lulluɓe ‘ya'yanta in ana sanyi don su ɗan ji ɗumi. To in suna cikin damuwa, ka lulluɓe su don su ji daɗi, su fita daga wannan damuwa. In abinci ba su da shi, kana da shi, ka ciyar da su. Sutura ba su da shi, kana da shi, ka yi musu. Wurin zama ba su da shi, kana da shi, ka yi musu. Duk abin da zai jawo su ji ba su ji daɗi ba, kana da yadda za ka yi lulluɓe su da fika-fikan rahama su ji daɗi. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagiran, ka ce ya Ubangiji ka tausaya musu, ka ji kansu kamar yadda suka rene ni ina ɗan ƙarami, kamar yadda suka rene ni ina ɗan ƙarami, ya Allah ka tausaya musu, ya Allah ka musu rahama, ya Allah ka biya su, ya Allah ka albarkaci rayuwarsu, ya Allah ka gafarta musu, ya Allah ka tausaya musu. Don me? Don renonka da suka yi tun kana ƙarami. Na daga cikin haƙƙin mahaifa a kan bawa ya musu biyayya ta wurin me? Bil ihsan ilaihima, da kyautata musu, ƙaulan wa fi'lan, bil mali wal badan, ko dai a magana ko kuma a aiki, da dukiya ko da jiki. A kyautata musu kyautatawa. Mutum ya ba da dukiyarsa don tsare mutuncin mahaifansa, ya ba da ƙarfinsa da jikinsa iya iyawa don tsare mutuncin mahaifansa. Allahu akbar. Wani barima baya son ma a danganta shi da mahaifansa. In ya tashi ma sai ya haɗa sunansa da sunan wani. Bari wani ma gudun mahaifan yake, kai wani ma bai gaishe da mahaifan, wani baya kai musu ziyara, wani baya ɗaukan abin da zai iya ɗauke musu na halin da suke ciki. Wal iyadu billah. Ya Allah ka tsare mu, ka tsare mana. Wannan irin mummunan tunani wani iri ne haka? Kowa ko ya san kafin ya kai inda ya kai da ɗan tayi yake, ba haka nan kawai ya faɗo yadda yake ba, ya bi mataki bayan mataki, mataki bayan mataki. To don haka mutum ya sani cewa mahaifa suna da falala.
A kansa na yi musu biyayya, ko da magana ko a aikace. To za mu ɗan je hutun rabin lokaci, insha Allahu ta'ala za mu dawo don mu ɗora akan wannan gaba. Allah ya taimaki wannan tasha ta Wisal Hausa TV.